إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjid Da'wat wal Irshad domin ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram. Dan ba a manta ba, har yanzu muna a cikin Kitabul Qada'i. A taken karatunmu na yau shine hiya alqana'atu falzamha ta'ish malikan law lam yakun minka illa rahatal jasad. فانظر إلى مالك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن. ما yake cewa falzim alqana'ata ta'ish malikan, ka lazumci qana'a, shine ma'ana yarda da abin da Allah ya maka. Ka lazumci wadatattar zuciya, ka kasance mai wadatattar zuciya, za ka rayu a matsayin sarki ko da ko a ce ba ka da komai in ba lahiyar jiki ba. Yace ka yi dubi ga wanda ya taɓa mallakar duniya in ma akwai shi, kamin ya bar duniyan har ya koma da wani abu face likafani da kaɗa, kaɗa wadda ake sawa a kunnuwa da hanci da dubura don saboda kada dauɗa ta hoto. Ko ka mallaki duniya gaba ɗaya, idan ka tashi barinta ba za ka koma ba in ba da waɗannan abubuwan guda biyu ba. Wannan sai yake nuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: laysa al-ghina an kathrati al-irdi an kathrati al-ardi, walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba shi ba ne wadata mutum ya kasance yana daudar duniya. Wadata ita ce mutum ya samu wadatar zuciya. Rishin wadatar zuciya shine ya kai masu matattar zuciya suke swata don su tara. Rishin wadatar zuciya yake sa hoshi da makami. Rishin wadatar zuciya yake kai ga zina. Rishin wadatar zuciya yake kai ga danhwara. Rishin wadatar zuciya yake kai ga cin hanci. Mafi yawancin bala'in da muke fama da shi dalilin rishin wadatattar zuciya ce. Mafi girman abin da ko yake jawo rishin wadatar zuci shine kasance kana dubin wanda suka hika wani abu na duniya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: unzuru ila man huwa fawq asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. A koda yaushe ku riƙa kallon waɗanda kun hi su wani abu, kada ku riƙa kallon waɗanda sun hi ku wani abu na duniya. Wannan shi zai sa ba za ku raina ni'imar da Allah ya muku ba. Idan ko da yaushe kana kallon masu motoci, kai kuma moto ke gare ka, sai ya kasance ka raina wannan ni'ima da Allah ya maka, alhali ga wanda bai da moton velo ke gare sa, alhali ga wanda ma kawahu ma baya da. Kenan yana da kyau mu kasance masu wadatar zuci, masu yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya ba mu. Yake cewa: idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Idan har kana da wadatattar zuciya, to kai da mamallakin duniya duka ɗai kuke. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu kasance masu wadatattar zuciya, masu gode ma Allah da abin da ya muna. Idan ba a manta ba, za mu tashi hadisi na 1404, shine wa an Ummi Salama a cikin Kitabul Qada'i. Malai ce wa an Ummi Salama radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Ummu Salama, Allah ya dada ita, tace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: Innakum takhtasimuna ilayya, lallai ku kuna kawo rigima wajena, ma'ana kuna zakuwa wurina in raba muku gardama, in yi muku hukunci, muku shari'a. Wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, kuma mai yiwa ya kasance wani sashen ku ya iya bayar da hujjarsa akan sashe. Shine ma'anan ya kasance wani daga cikin ku ya yi daɗin baki. Kun san daɗin baki na tasiri a wajen me? Wajen shari'a, a wajen hukunci. Fa aqdiya lahu ala nahwi mimma asma'u minhu, sai in yi masa hukunci da daidai abin da nake shi daga gare sa na maganar dai na dalilan da ya ba da da daɗin baki. Faman qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'an, to ku saurara, duk wanda na yanke masa alhakin ɗan uwansa na basa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nari, to kaman ina gunta masa ne wani guntu na daga cikin wuta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin yana nuna tasirin baki a wajen shari'a. An gane da kyau ko? Shi yasa za mu iya cewa wannan dubarar ta dokan avoka, an gane ko? Take da muhimmanci musamman a shari'ar zamanin yanzu wanda da turanci ake yi. In baka iya turanci ba, baka iya hudda kanka. Kuma in baka san ka'idodin nasu ba su, tana iya yiwa a zalunce ka. Idan daɗin baki na da tasiri a wajen hukunci. To shine manzon Allah ya ce duk wanda na yi ma hukunci dalilin daɗin bakinsa na bashi haƙƙin wani, to ya san yankin wuta ne na yanka na basa. Wannan hadisi har yanzu na nuna muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne kamar kowa. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kace musu ni mutum ne kamar ku, bambanci na da ku shine ni ana mini wahayi. Kenan manzon Allah yakan iya yayi kuskure a wajen hukunci dalilin hujjojin da wasu suke badawa. Domin lana zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu ƴan adam abin da za mu yi aiki da shi shine abin da muka gani na zahiri. Amma abin da yake sirri na ɓoye na gaibi, wannan waye san shi? Allah shi kaɗai ya san sa, ko manzon Allah bai san wannan ba. Sai abin da Allah ya sanar da shi. To wannan shine kenan. Wannan hadisi kenan dalilin wannan ka'idar ce lana zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu za mu yi aiki da zahiri, Allah shi kuma shi zai jibinci abin da yake a ɓoye. Mali ce wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya da shi ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa kaifa tuqaddasu ummatun, taƙaƙa za a tsarkake wata al'umma, la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim, wadda ba a karɓar haƙƙin mai rauninsu daga mai ƙarhinsu. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito sa, wa lahu shahidun. Wannan hadisin yana da wani hadisi mai masa shaida min hadisi Buraida, daga hadisin Buraida inda al-Bazzar, a wajen al-Bazzar. Wa akhar, akwai kuma wani hadisi na daban min hadisi Abi Sa'id, hadisin Abi Sa'id inda Ibn Majah, a wajen Ibn Majah. Wannan hadisin abin da yake nunawa munin a samu a cikin al'umma ba a shari'a tsakani da Allah. Wasu Allah ya ce duk al'ummar da ba a kwato ma mai rauni haƙƙinsa daga mai ƙarhi, to wannan al'umma ƙazamar al'umma ce, al'umma ce marar tsarki a wannan hadisin. Kuma ya zo ma a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadd wa idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu. Abinda ya halaka wanda suka gabace mu, ma'ana ya kada su a cikin bata da halaka da tabewa, sun kasance in babban mutum ya yi sata sai a ƙyale sa, amma in ƙarami ya sata wanda ba komai ba sai a tsaida mishi da haddi. Wannan dai jan kunne ne game da rishin adalci a wajen hukunci. Malai ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya daɗe ita ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah yana cewa yud'a bil qadi al adil yawm al qiyamah, za a kira alƙali adali a ranar alƙiyama.
Fayalqa min shiddatil hisabi, sai ya haɗu da tsananin hisabi, ma ya tamanna annahu lam yaqdi bayna ithnaini, abin da zai sa yayi gurin ina ma a ce ban yi hukunci tsakanin mutum biyu ba, fi umrihi, a cikin rayuwarsa. Rawahu Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin. Kenan wannan hadisin shi ma yana nuna hukuba ta me yake da suna kaman tsananin da ke da kwai a cikin al'amari na alƙalanci. Malai ce walahu wa akhrajahu al-Baihaqi wa lafzuhu, Imam al-Baihaqi ya hutar da shi da lafazinsa fi tamratin, a cikin wani ɗan dabino. Ma'ana wai wannan manzo Allah yake cewa a ranar tashi alkiyama mai hukunci da adalci za a zo a yi masa hisabi har ya kai ga ya yi gurin ina ma a ce ni a duniya ban ma taɓa yi ma wasu mutum biyu hukunci ba. A wata riwayar wanda ya shari'a tsakanin wasu mutane dalilin dabino. Wai adalin ma ne zai cizon yatsa inda ma a duniya bai yi alƙalanci ba, bai yi shari'a ba. To ina ga azzalumi kenan. A ina min babi aula ko azzalumi ya ci yatsa. Allah ya kare mu. Malai ce wa an Abi Bakra radiyallahu anhu, daga Abi Bakra Allah ya dada shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun, wasu mutane ba za su taɓa rabauta ba, wallau amrahum imra'atan, da suka jingina al'amuransu zuwa ga wata mace. Rawahu al-Bukhari, Bukhari rawaito wannan hadisin. Abinda wannan hadisi yake nuni shine manzo Allah yake cewa babu al'ummar da za ta rabauta wadda ta samu ta zamanto musu shugaba. Ma'ana wannan hadisin yana nuna baya halatta a musulunci a ɗora mace shugabanci. Malamai sun yi saɓani, alwilaya amma ce ko alwilaya khassa, ko kuma kowanne daga cikinsu ne. Mafi yawancin malamai suna ganin wannan hadisin amun ne li kulli wilaya, kowace irin wilaya, ma'ana kowane irin shugabanci. In dai za a ce mace ita ce babba, za a samu jama'a a ƙarƙashinta, daga cikin jama'ar kuma akwai maza a ciki, to wannan shugabancin baya halatta. Wasu malamai suna gani a wannan ya shahi alwilayatul amma ne, shugabanci na gaba ɗaya, na ƙasa gaba ɗaya. Yasa za ku ga a kwanakin baya a Nigeria an yi ta kai kawo, an ta taɓurza tsakanin malumai game da wata mata da ta huto tana son ta yi gwamna a garin mai yake da suna Jigawa ne ko? Adamawa, yawa, a garin Adamawa. An gane ko? Wasu malamai suka ce ya halatta ta yi don ba shugabancin ƙasa ba ne, don shugabancin ƙasa ne ya haramta mace ta yi. Amma shugabanci wanda bai kai na ƙasa babu laihi. An gane da kyau ko? Suka ce a'a, kowanne irin shugabanci matuƙar jama'a ne za ta jagoranta. Wannan magana ita ce ta yi zamantowa mai yake da suna al'akrab, ita ta yi kusa ga mai yake da suna ga dalili. Al'amari na shugabancin mace, Turawa sun caccaki musulunci sosai akan wannan. Suka ce musulunci ya mai da mace dabba, ya mai da ita ba komai ba, hatta ma shugabanci ya ce ba za ta yi ba. Kuma ya ce duk matar da duk mutanen da mutane ke shugabanci ba sa rabauta. Sai ya kasance kuma su da suke inkarin musulunci, su da suke mai yake da suna sukar musulunci akan wannan suƙin ma ba su yarda mace ta mulke su. An gane da kyau ko? Ƙasa guda ce mace ke mulkin su daga cikin ƙasashen Turai, ita ce ƙasar Ingila. Ko su ba mulki ba ne wannan mulki na gaba ɗaya, domin sarauta ce, gargajiya ce. Yanzu misali a nan ba akwai sarautar gargajiya ba? Yanzu sarakunan gargajiya suna sa dole ai, suna hana ai, ba su da wani tasiri sosai. To ko a can kin ma sarauniyar ita ce daban, amma kuma akwai gwamnati daban. Shine akwai prime minister wanda su ne ke tafiyar da al'amarin gwamnati. Idan kuka lura a ƙasar Faransa, sukin ma har yanzu mace ba ta mulkin su ba. Mace ta sha hitowa suke zaɓenta. Misalin Macron yanzu da yake mulki, mutanen ƙasar Faransa mafi yawancin sun kyamaci Macron tun mandansa ta farko. Yanzu manda ta biyu, zaɓe na biyu da ya zo za a yi, da a ce wani namiji ne takara da shi, da sun zaɓi wannan namijin. Amma da yake mace ce, ita ce Marine Le Pen, suka ƙi zaɓar ta.
Dan me yasa? Dan saboda su kansu bu su yadda ba a ce mace ita ce ni, ita ce shugabar su. Amurka su ma Donald Trump da wannan matar yanzu da aka yi. Donald Trump su kansu sun san da cewa akwai matsala mulkinsa. Su kansu ba su yarda da cikakken hankalinsa ba. Amma tun da mace ce sun kwammace masu zaɓi mai taɓin hankali da wa da mace. An gane da kyau ko? Wannan sai nuna su kansu da suke sukar wannan su kansu ba su yarda da wannan. Ashe ƙarya ce kawai dan dai a ɓata wa musulunci suna, wanda kuma wannan ba abu ba ne mai yiwa, domin shi maki idan yayi magana ka san da cewa dama manuwarsa ko da ko abin gaskiya ne ya juye sa don saboda kada a ga kimarka. Idan dai a taƙaice shugabancin mace baya halatta a musulunci. Mala ya ce wa an Abi Maryama al-Azdi radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Maryam al-Azdi Allah ya dada shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga manzon Allah lallai shi ya ce, man wallahu Allah shay'an min amri al-muslimina, duk wanda Allah ya jibintar da shi wani abu daga cikin al'amuran musulmai, ma'ana ya shugabantar da shi wani abu na musulmai, fahtajaba an hajatihim, sai ya saka makance ma buƙatocinsu, wa faqirihim, da kuma talakawansu, ihtajaba Allahu duna hajatihi, to Allah madaukakin sarki shi ma zai saka makance ma buƙatarsa. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. Wannan hadisin yana nuna hukubar da take ga shugaba na wani abu, shugaban ƙasa ne ko shugaban wani abu ne, ko ma dai menene, in dai kai ne shugaba ga wasu mutane, ya kasance ba ka biya musu bukatunsu kuma kana damar ka biya musu bukatunsu, ya kasance ba ka son ma haɗuwa da talakawansu don saboda kada su ɗora maka wani nauyi, to manzo Allah ya ce Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai saka makance ma bukatocinka, ma'ana zai kin biya maka bukatocinka, imma a duniya ko a lahira. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Misali shugabannin ƙasa wanda zaka gani in zaka haɗu da su ba ma kowa yake da damar haɗuwa da su ba, kuma alhali su ne shugabannin ƙasa. Yanzu ko ɗan gubernar kinga kawai kake so ka gani, kamin ka gansa sai ka sha wahala. Kai ko sarki ma ko akwai wasu sarakan da ba kowa ke shiga ya gansu ba. To kun ga wannan dukkanin shi kuskure ne wanda zai iya jawo ukubar Allah a gare su in ba da wani uzuri ba. Malai ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya da shi ya ce, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya la'anci arrashi mai cin hanci, wal murtashi fil hukmi, da wanda ake cima hanci, an gane ko, a wajen hukunci. Rawahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Manzo Allah ya la'anci mai cin hanci da wanda ake cima hanci a wajen hukunci. An gane da kyau ko? Akwai ruwa da ta zo ba da kaidi ba, ma'ana ba a kayyade ba me yake da suna wajen hukunci. Manzo Allah ya la'anci mai cin hanci da wanda ake cima hanci, amma a wajen hukunci ya yi tsananta sosai. Domin a wajen hukunci mafi yawanci in ka ba da cin hancin haƙƙin wani ne za a cira a ne, za a cira a baka. Cin hanci yana ɗaya daga cikin abin da yake mai da ƙasashen mu baya. Duk ƙasar da ake yawan cin hanci to ba ta ci gaba. Za ka ga mafi yawancin ƙasashen nan da suka ci gaba suna tsananta sosai al'amari na cin hanci. Za a iya kashe minista dalilin cin hanci. An gane da kyau ko? Amma a nan fa ko ɗan ƙaramin polis ba a kama dan yayi cin hanci. Akwai ma abubuwan da dole ma sai ka ba da cin hanci sannan a baka su. Mas'ala ta cin hanci mas'ala ce mai faɗi. Malamai suka ce akwai lokacin da cin hanci yake halarta. Shine in ya kasance in baka ba da ba kana iya rasa haƙƙinka. An gane da kyau ko? In baka ba da ba kana iya rasa haƙƙinka. Akwai misalin da za ku iya ba mu? Motoci ko? Yawwa. Masu motuna su ne suka yi fama da matsala mai girma ko akan wannan. Dai al'amari na motoci akwai gaskiya. Soni loga.
A su Soniloga a sani na in ka je can dole sai ka cika ka'ida. Dan abin ya shahe ni ne shi yasa. Eh, yawa cikin gari wannan kana iya ba da cin hanci, amma in ya je Soniloga to shi babu wani cin hanci. Dan abin ya shahe ni shi yasa na tabbatar da wannan.
Misali da kuke ce kamar diploma ɗin da ya amsa haka.
A? Eh. Aha.
An ce sai ya kawo shi kuma bai ba da shi lokaci sai ya wucewa.
Aha.
Da kuma abin da ana iya cewa sai an yi kwana ko ake iya samu shi. Kuma a ce wani za a yi cewa.
Mhm mhm. Eh.
Ne ya ba da cin hanci yana aiki.
A wannan a gani na ba zai iya shiga ba a me yake da suna a babe na cin hanci. In dai ya kasance a ka'ida sai lokaci kaza ne za a baku diplom kin. An gane ko? To wannan in ka ba da ka ba da cin hanci. Don a ka'idar sai lokaci kaza ne za a badawa.
Ba
Kina eh.
amso shi ne ake.
Eh eh.
Ya dama a lokaci yayi.
Mhm.
Mai kai ba ka iya samun ne kai tsaye haka.
Eh, kai tsaye. Mhm.
Kuma abin da kake so ka asa gare shi.
Mhm.
Sai a ce liƙewa za a yi kamar yau ne liƙewa ranar za a liƙewa.
Mm. Mhm mhm. Eh eh.
Yau ce ke.
Eh, jayyid.
Sai kuma sai ka ta wace hanya ma.
Eh, to wannan shi ma haƙƙinka ne, diplom kin haƙƙinka ne. Kuma kana so ka yi wani abu mai mahimmanci. Kuma in ba ka ba da wani abu ba za ka iya samun sa ba. An gane ko? Wannan yakan iya halatta ma ka ba da cin hanci babu darura. An gane da kyau ko ka ba da wani abu don ka samu haƙƙinka, tunda abun haƙƙinka ne. Amma kamar da a ce dama ga lokacin da za a ba da shi. To kai sai ka ba da wani abu don a kawo maka abun kamin lokacin. To wannan shine cin hanci zai shiga a ciki. Dan saboda dama ka'ida sai lokaci kaza ne za a baka. Mu je akan al'amari na misalin motoci. Mota mota ko moto moto da za a kamawa a cikin gari. Mafi yawancin takardun da ake cewa dole mai moto sai ya ɗora ya saba wa musulunci. Muna yi ne don saboda me? Don saboda an tilasta muna. Kenan dalilin wannan, wallahu a'lam, ko wasu daga cikin malamanmu wanda suka ba da fatawar ya halatta ka ba da don saboda a baka abunka. Tunda dama asali ba akan haƙƙi aka amshi mi ba, aka amshi abun naka. An gane da kyau ko? Amma idan ya kasance akwai wasu ƙa'idodi wanda hatta musulunci ya yarda da su. Misalin a ce permi, kaga musulunci ma ya yarda da permi. Baka da permi ne aka kama motarka. To a wannan lokacin abin da ya dacewa kaka ba da cin hanci. Dan in ka ba da cin hanci kuɗin ba cikin aljihun gwamnati za su shiga ba, cikin aljihun wa wanda ya amshe su. An gane da kyau ko? Amma in ka bi ta hanya wadda ta dace, kuɗin da zaka ba da takarda za a baka ne, shi za a baka wanda kuɗin tabbat cikin aljihun wa za su shiga. Cikin aljihun gwamnati za su amfani gwamnati. Yana a wannan lokacin abin da ya alkhairi ka jira ka bi hanya. Wannan shine kenan. Na'am. Akwai wanda ita ma ba ta asali bace ko? Al'amuran sai a hankali. Al'amarin motoci dai gaskiya ana zaluntar mutane sosai. Ana zaluntar mutane. Da a ce ana shari'a da mun ji daɗi kamar da na gani a baya. An gane da ke ko? To amma sai dai kash. Allah ya jarabce mu. Muna fatan Allah ya ba Allah ya ƙara mana haƙuri.
Malam,
Na'am.
na saurari malam Ilyas.
Eh. Aha. Mm.
An samu wata matsala irin wannan kamar wata ya
Eh.
aka sai da mu aka yi wata mota da wanda aka amsa.
Mhm.
Shi kuma wani yana da sai ga mutum.
Eh.
Ya ga mutum shi kawai ya gida da kuɗi.
Mhm.
Kuma ya mutum shi.
Ya tahiya shi.
Kawai suna zuwa ga zai tsaka mai mana.
Eh.
Ya je za a yi wa kai.
Eh.
Ya ce ba mutum shi ne ba.
Eh.
Ya ce wanda ya sai ya ce wani wanda ya sai.
Shikenan. Kun gani duka malamai suna ba da irin dan saboda me dokokin ne wanda an gina su tun asali ba akan me ba. Ba akan zalunci. Wannan ijtihadin malam ne. Amma akwai wani ijtihadi wanda zai iya saba ma wannan. Don matsalan dokokin ne ga sunan ba akan hukuncin Allah aka dora su ba. Da a ce in an yi su ma bai saba ma dokar Allah ba. Matsalan doka ita abu biyu ne. Ya kasance an ɗora doka wadda ta ci karo da ta Allah. Ya kasance an ɗora doka wadda bata ci karo da ta Allah ba kuma Allah bai ce ayi ba. To wannan ita ta halatta ayi. Amma wadda ta ci karo da ta Allah ita wannan ita ce ba ta halatta ayi ba. An gane da kyau ko? Daga cikin doka wadda ta ci karo da Allah shine idan mutum ya mallaki abu babu wanda ya sai ƙwace masa abinsa in ba da yardarsa ba. To lokacin da za a amshe ma mutum ka da yardarka aka amshe shi. Wannan shine ke. Abubuwa ne wanda ga sunan dai. Allah ya ƙara mana haƙuri. Mala ya ce wa an Abdullahi bin Zubair, daga Abdullahi dan Zubair Allah ya dada shi, qala ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yayi hukunci annal khasmaini, akan cewa masu rigima guda biyu, yaq'adani baina yaday al-hakim, za su tsaya ne, za su zamna a gaban shugaba mai hukunci. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa sahahahu al-Hakim, kuma Imam al-Hakim ya inganta sa. Jayyid. Wannan hadisin ko da yake da'ifi ne, amma ma'anarsa tana da kyau. Idan zaka ma mutane hukunci su kasance a gaban ka, ma'ana su kasance a matsayi guda. Kada ya kasance guda yana akan kujera, shi kuma guda yana a ƙasa. Tun wajen hukuncin shi mai wanda ake ma hukuncin zai ji me? Zai ji wani abu, zai ji kaman za a ci haƙƙinsa, domin tun zakuwa an girmama wancan, shi kuma ba a girmama sa ba. Wannan shine kenan. Jayyid. Malai ce babu shahadat. Baya bayani akan shaidu, dukkanin shi yana da alaka da hukunci. Shaidu, ash-shahadat mufradkinsa shine ash-shahada, shaida. Ina ash-shahadat shine shaidu. Shaida da shaidu suna ɗaya daga cikin abin da yake iya kasancewa fardun ainin, dole ga mutum, yakan iya kasance fardun kifaya in wani ya ɗauke, yakan iya kasance mubahun, yakan iya kasance makruhi kai shaida. Za mu gani a cikin hadisan da suka zo. Al'amari na shaidu ya zo a cikin Alkur'ani a cikin ayatul dain, aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani. Allah ya yi ta maimaita al'amari na shaidu akan ayi adalci, wa ashhidu idza tabaya'tum wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Masu shaidu in aka kira su su yi shaida kada su kiya. An gane ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce an Zaid ibn Khalid al-Juhani, an karɓo daga Zaid dan Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah ya ce, ala ukhbirukum bi khairi shuhada'i, shin bazan ba ku labarin mafi alkhairin masu shaida ba? Alladhi ya'ti bi shahadatihi, shine wanda zai zo da shaidarsa qabla an yus'alaha, kamin a tambaita. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, inna khairakum qarni, lalle mafi alkhairin ku su ne mutanen karni na, mutanen zamani na, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu, thumma yakunu qaumun, sannan sai a samu wasu mutane yashhaduna, suna ba da shaida, wala yustashhaduna, alhali ba a nemi su bayar da shaida ba, wa yakhununa, kuma suna ha'inci, wala yu'tamanuna, ba a ba su me yake da suna amana, wa yanziruna, kuma suna alwashi, wala yufuna, ba sa cikawa, wa yazharu fihi musimanu, kuma taiba ma'ana jiki zai bayyana a cikin su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ma'ana kaman a zamanin za a samu mutane mafi yawa daga cikin mutane suna fama da taiba da tumbi da kattan jiki. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A wannan kun muna zamanin shi taiba da katon ciki ba aibi ba ne. An gane ko? Domin akwai wasu daga cikin sahabbai wanda haka Allah ya halicce su, kuma sun yi da yawa daga cikin wasu sahabbai daraja. Daga cikin su in muka ɗauki me yake da suna tarihin Ali, Ali mutum ne mai jiki, an gane ko? Da taiba. Abubakar shine me? Shine sirari. Umar shi ma yana da jiki amma bai kai irin wancan jikin na me yake da suna na Ali ba. Wannan shine kenan. A taƙaice dai ƙarshen zamani taiɓa masu jiki za su yawaita sosai, kuma jikin ba na halal ba ne, na menene? Na haram ne, shine aibin. Domin jikin in na halal ne ba bai kasancewa aibi, domin halittar Allah ce, amma ya kasance na haram. Kuma yanzu maganar da ake ƙasashen Turai yana ɗaya daga cikin abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya yanzu shine yawan taiɓa da yawan jiki. Ku bar ganin wanda kuke gani a cikin seri kenan, dama su in za a harakan film sai an zaɓo masu kyawu. To amma ka je ardul waqi, ka je ƙasar ka gani yadda suke yawo da taiɓa.
Yanda zaka ga 'yan yaran su ƙananan shekaru, bai wuce yaro ɗan shekara 5, amma ka gan shi gudan daf keke da keke tahiya. An gane da kyau ko? Wannan duka shine. Yanzu su ma haka ƙasashen Laraba su ma sun fara jarabtuwa da wannan. Su kuma abin da ya jawo musu wannan shine abincin da ake kawo musu da ƙasashen Turai. Tunda abinci yana da tasiri a wajen jiki. To akwai shokola da suke kawo musu wadda take mafi yawancinta akwai wani me yake da suna sinadari wanda yake sa jiki sosai a ciki. To yaran su su taso tun suna ƙanana suna shan wannan, sai su ga sun tashi da ƙattan jiki da sauransu. A taƙaice dai wannan hadisin idan muka zo a babin shari'a, abin da yake nunawa a hadisi na farko ya nuna yana yabo akan ba da shaida. Mafi alkhairin masu ba da shaida su ne wanda za su ba da shaida kamin a nemi su ba da shaida. Shi kuma na biyu ya ce yana zargin, kamar hadisin na biyu kamar ana zargin wanda za su ba da shaida ne ba a nemi su ba da shaida ba. Shine qaumun yashhaduna wala yustashhadun. Mutanen da za a samu su mutane suna ba da shaida alhali ba a nemi su me ba, su ba da shaida. Kun ga a zahirin hadisin akwai me? Akwai cin karo. Wancan ya yabi masu ba da shaida tun ba a neme su ba, wannan kuma ya aibanta masu ba da shaida ba a nemi su ba da ba. Shiga uku ko? Shiga shara ba shanu. To malamai da suke haɗa hadisan su ne, hadisin da yake yaban masu ba da shaida kamin a ba da shaida su ne waɗanda suka ga za a yi zalunci in ba su bayar da shaidar ba, akan iya a ci haƙƙin wani. An gane da kyau ko? Kuma mutumin bai san da su sun yi mi ba, sun shaida ba. To a wannan lokacin kaga in ka zo ka ba da shaida ba a neme ka ba, ka yi ceto, ka yi alkhairi, ka tabar da wannan daga zalunci. Kenan sai kasance mai alkhairi. Inda ake zargin ba da shaida shine mutum ya zo ya ba da shaida abin da bai gani ba. An gane ko? To wannan shaida ta zama to abin zargi. Ko kuma mutum ya zo ya bayar da shaida alhali ba a ma buƙatar a ba da shaida, dukan wannan yana shiga a ciki. Wannan shine kenan. Sannan wannan hadisin yana nuna mafi alkhairin lokaci shine lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karnin manzon Allah, sai karni na tabi'ai, sai karni na tabi'ut tabi'ina. Wannan su ne karnuka guda uku mafi alkhairi wanda suka zo a baya. Karnuka ne na fitinoni daban-daban wanda har manzo Allah ya siffanta su da fitinar su za ta kai ga wanda yake riko da addini kawan mai riko ne da me, da ƙyanƙyashin wuta. Mai riko da addini kawan mai riko da ƙyanƙyashin wuta ne. Dan me yasa mai riko da ƙyanƙyashin wuta? Dan abubuwa da yawa da ake na mu'amala haramun. Zaka ga in ka buɗe idanu, in salula ka buɗe, ka buɗe idanu sai kaga tsiraici. In tahiya kake, in ka kalla haka sai kaga wata tana rangwada. In tahiya kake, kunnuwanka ko da Qur'ani kake so ka saurara sai ka ji me? Sai ka ji music. In a amshe maka abunka ba a baka sai ka ba da me? Sai ka ba da cin hanci. In kaza za ka yi kaza, ma'ana ya kasance mafi yawan mu'amalar mutane haramun ce. Wannan shine kenan. Allah ka samu daga cikin wa'annan. Bala ya ce wa an Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Amru Allah ya da su shi da ma'aikinsa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la tajuzu shahadatu kha'inin, shaidar mayaudari ba ta halatta, wala kha'inatin ko kuma mayaudariya, wala bi ghimrin ala akhihi, ko kuma mai hada da ɗan uwansa, ko kuma mai wani alhiqd, shine al da suna alghimr, mai wata hasada ga ɗan uwansa ko mai wani bakin ciki ga ɗan uwansa, shine wala bi ghimrin ala akhihi. Wala tajuzu shahadatul qani'i, sannan kuma ba ta halatta shaidar ɗan aiki li ahlil baiti ga masu aikinsa. Alqani a nan shine alkhadimu, an gane ko? Alkhadim ɗan aiki, amma mafi yawanci ba a ce masa alqani sai wanda ya lazimci masu aikin nasa, ma'ana masu gidansa, wanda yana jin daɗin zama da masu gidan nasa. An gane ko? Shine alqani, ɗan aiki mai jin daɗin zama da masu gidansa. Shi ma ba a karɓan shaidunsa ga masu gidansa. Rawahu Ahmad, Ahmad rawaito wannan hadisin, Wa Abu Dawud da Abu Dawud. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji manzon Allah kala ya ce, la tajuzu shahadatu badawiyin, baya halatta shaidun ba ƙauye ala sahibi qaryatin, akan ɗan birni, baya halatta shaidar ba ƙauye ga ɗan birni. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Sai dai wannan hadisin wasu daga cikin malaman hadisi sun da'ifantar da shi. An gane ko? Kowa zai iya ma wani shaida, sai dai waɗanda hadisi ya zano a nan wanda hadisin ya inganta gashi can. Na farko shine wanda an ya shahara da yaudara. An gane ko? Ya shahara da yaudara da cin amana. To su irin wannan za a ma kile karɓan shaidunsu. An gane ko? Na gaba shine wanda yake adawa da wani ɗan adawanka, ba a yarda ya maka me, ya maka shaida, mai ƙiyayya da kai, mai hasadarka. An gane ko? Ba a yarda kai mishi shaida, domin za ka mishi shaida akwai tsammanin adalci? A ba za a tsammanin adalci ba, ko da ko a ce takan iya adalci, amma dai in akwai wanda yake ba shi ba, ba a karɓar shaidunsa. An gane ko? Na uku shine me yake da suna maji daɗi, kaman wanda yake da wani wanda yana jiyar da shi daɗi. Ana ganewa da kyau. Nan manzo Allah ya ce ɗan aiki. To zaka ga mafi yawancin wanda kake jin daɗin zama da shi, mafi yawanci shine wanda yake kyautata maka. An gane ko? To shine sai aka ce wanda ya kasance ƙarƙashin wani yake aiki kuma yana kyautata masa, to ba zai masa shaida ba. Domin ko da a ce ƙarya ne, zai ce menene? Zai ce gaskiya ne, dan ya gyara tuwansa ko? Wannan shine kenan. Wannan yana faruwa sosai a wajen 'yan siyasa. Kaga masu son wani ɗan siyasa su zo su yi ta haɗa shi, adali ne, kaza kaza ke gare sa, alhali ba don komi suke ba, dan ana musu ne, dan ana musu wani abu, dan gyara flaskin su ne, an samu wani matsayi ai musu ne, ai musu wani matsayi su ma. Wannan shine kenan. Kenan wannan su ne malamai har yanzu suna cewa daga cikin wanda ba a karɓan shaidunsa ga wasu ne, ba a karɓan shaidu na ɗa ga ma'aifinsa. In dai akwai wanda za su iya shaida, to ɗa ba zai ma ma'aifinsa shaida ba. Misali, ana zargin uba da ya kashe wani ɗan aikinsa, sai ɗa ya zo ya ce a'a, ma'aifina bai kashe shi ba. Wannan shaidar za a karɓe ta? Ba za a karɓe ta ba. An gane da kyau ko? Sai in an rasa wanda za su yi shaida isasshe, to a wannan lokacin za a karɓe ta, amma sai an sa shi ya yi rantsuwa. Don saboda ana iya zargin soyayyar uba ta sa ya ɓoye gaskiya. Haka ita ma mata da miji. An gane ko? Mata da miji su ma ba a karɓan shaidunsu. In miji ya yi laihi aka zo shari'a, mata ta ce za ta yi shaida. Sai in dai abin ya shahe ta ne. In abin ya shahe ta, ai dole ta faɗi gaskiya ko? Misali, ya kwaɗa mata mari, ko kuma ya mari ma'aihiyarta. Kun ga wannan ba za ta ce ba ta ɓoye shaida ko? Domin mafi yawanci mata ta son uwarta akan me? Akan mijinta. Wannan shine kenan. A taƙaice dai wannan mutanen guda biyu, ɗa da uba ko kuma mata da miji, ba a karɓan shaidunsu sai in an rasa. Mala ya ce wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar dan Khattab Allah ya da shi, annahu khataba faqala, yayi huɗu ba sai ya ce, inna unasan kanu yu'khadhuna bil wahyi, lalle wasu mutane sun kasance ana kama su da laihi ta hanyar wahayi, fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin ma'aikin Allah. Wa innal wahya qad inqata'a, kuma lallai wahayi ya katse. Wa inna ma na'khudhukum al'ana, to lallai yanzu dai za mu karɓe ku, ma'ana za mu kama ku da laihi ne, bima zahara lana min a'malikum, da abun da ya bayyana a gare mu na ayyukanku. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya wannan hadisi. Wannan hadisin har yanzu yana ƙara tabbatar da waccan ka'idar, lana zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu za mu yi aiki da zahiri, aikin ka da ya bayyana shi za mu yi aiki da shi, amma abin da yake cikin zuciya ko yake ɓoye, Wannan Allah za mu bar masa ne. An gane da kyau ko? Kenan da mutum misali za a gan shi, za a kama shi ya yi swata, sai ce a'a wallahi ni mutumin kirki ne, ban yi swata ba. An gane da kyau ko? Abinda za a aiki da shi cewa shi mutumin kirki ne, wanda shi kuma kirki a zuciya yake, ko kuma da aikinsa ne za a kama shi da shi wanda shi a bayyane yake, da aikinsa za a kama shi da shi ko? Wannan shine kenan. Mutum ne ya ce shi musulmi ne, an gane da kyau ko? Kuma aka ga yana aikata ayyukan musulmai, to za mu ce dole sai mun bincika mun gani tabbas haka ne shi musulmin ne. Za ku gani lokacin da Usama ya kashe wani mushiriki a wajen yaƙi, ya kasance shi mushrikin aikinsa shine yana lallaɓewa, ma'ana kamar shi kwantan ɓauna yake yi, laɓewa yake sai ya ga dama, sai ya samu dama ta inda mutum ba zai gansa ba, sai ya zo ya daɓa masa yuƙa daga cikin musulmai. Haka yake kisan musulmai. Ya kashe sahabbai da yawa a wajen yaƙin. Sai shi ma Usama ya kirdade sa, ma'ana shi ma ya masa kwantan ɓauna, ya laɓe, ya kasance shi kaɗai yake dako. Yana samun sa ya zo ya bige sa, ya faɗi, ya daka, ya ɗaga yuƙa zai daɓa masa, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ma'ana ya kalmar shahada. Sai Usama ya kashe sa. Da aka tambayi Usama me yasa kai haka? Ai bai musulunta ba, ai ba dan Allah ya faɗi mi ba, ya faɗi kalmar. Da aka zo wajen manzo Allah sai ya ce ashakakta an qalbihi, ka hoshe zuciyar tasa kaga cewa dan tsoro ne ya faɗi wannan ba dan Allah ba. An gane da kyau ko? Sai nuna cewa mu a koda yaushe mu yi aiki da abin da muka gani na zahiri na me, na mutane. Shi yasa wanda za mu ga yana sabon Allah ya ce muna imani ga zuciya yake, sai mu ce ƙarya kake, zuciyarka mun ba mu santa ba, ni muka sani naka, aikin ka muka sani. Kenan lana zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Kada ka ga wani mutum yana taimako yana wani aikin alkhairi ka ce riya yake yi, domin sanin riya mutum yake yi ko ba riya yake ba, a cikin me yake? A cikin zuciya yake. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Abi Bakrata, daga Abu Bakra radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu adda shahadata zur. Manzon Allah ya kilga shaidun zur fi akbaril kaba'ir, a cikin manya-manyan laifuka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin fi hadisin, a cikin wani hadisi. Me ake ce ma shaidun zur? Shine ma'anan shaidun ƙarya. Ka ce ka gani alhali baka gani ba, ka ce ka jiya alhali baka jiya ba. Wannan shi ake ce ma shaidun ƙarya, shaidun zur. Manzo Allah ya kilga sa daga cikin manya-manyan laifuka. Mali ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin. Manzo Allah ya ce ma wani mutum, tara shamsa, kana ganin rana? Qala ya ce na'am, eh. Qala ya ce ala mithliha fashhad, to akan misalin ta ne zaka yi shaida, aw da, ko kuma ka bari. Akhrajahu Ibn Adi bi isnadin da'if wa sahahahu al-Hakim fa akhta'a. Imam al-Hakim ya inganta hadisin sai kuskure, hadisi ne da'ifun jiddan. Abin da yake nihi, manzo Allah ya ce masa kaga rana, ai babu yanda za ta yi, za a yi cika ce baka ganin ta, kana ganin ta ko? To kamar yadda kake ganin rana kuru-kuru, to in zaka shaida ka tabbatar da abin da zaka shaida akan sa ka gansa kaman yadda kake ganin rana. Hadisin da'ifi ne amma ma'anar shi tana da yake da suna, tana da kyawu. Ma'ana in zaka shaida ka tabbatar da abin da ka shaida ka tabbatar da shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahid. Manzo Allah yayi hukunci da rantsuwa da shaida, ma'ana da rantsuwa da kuma mai shaida guda. Akhrajahu Muslim, Muslim ya hutar da shi, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Nasa'i da Imam An-Nasa'i, wa qala isnadun jayyidun, sanadin sa mai kyau ne. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu mithluhu, akwai makamancin wannan hadisin daga Abu Hurairah. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa sahahahu Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya inganta sa. Abinda wannan hadisi yake nuhi shine wani mutum ne ya zo Suna jayayya, ya ce wannan abun nashi. Menene shaidar ka? Ka kawo shaidu guda biyu. In ka ce abu naka ne, sai ka kawo shaidu biyu. Sai ya kawo shaidu guda. An gane ko? Sai aka ce to na biyu ya ce shi dai wanga shi kaɗai ne yake mishi shaida. Sai manzo Allah ya ce to abu na biyu shine za a ƙara da rantsuwarka, tunda shaidu biyu ake so. Yanzu da shaidu guda ka kawo, rantsuwarka ita ce shaidarka ta nawa? Shaidarka ta biyu. Shine ma'anar wannan. Idan za a shari'a shaidu biyu ake buƙata maza, in mata ne huɗu, domin shaidar namiji guda mata biyu suke yin ta. To in namiji guda aka samu, to wanda yake da shaidan gudan sai ya rantsuwa, rantsuwa sai ta kasance me? Ta kasance shaida ta biyu. Wannan shine kenan. Bale ce babu da'awa wal bayyinat. Babu mai bayani akan ad-da'wa. Me ad-da'wa? Shine ikirari naka ce abu naka ne, shine ad-da'wa. Wal bayyinat da kuma kawo dalili shine al bayyinat. Kusan da ash-shahada da al bayyina kusan dukkanin abubuwa guda ne. Shaida mafi yawanci ita ta shahi mutane ne suke shaida. Shi kuma dalili mafi yawanci taka iya ba mutane ba ne, taka iya wata alama ce zaka nuna ga kayan wadda take nuna naka ne, ko zaka ga adadin abun da yake a ciki ya zamanto bayyana. An gane da kyau ko? Shine bambancin su. Mala ya ce an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala law yu'ta an-nasu bi da'wahum, da a ce ana ba mutane abun da suke ikirarin cewa nasu ne, ladda'a nasun dima'a rijalin, da wasu mutane sun yi ikirarin jinin wasu mutane wa amwalahum da dukiyoyinsu akan cewa nasu ne, walakin yaminu, sai dai ita rantsuwa alal mudda'a alaihi, tana akan wanda aka yi ikirarin cewa shi yayi laihi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito, shine al mudda'a alaihi. Walil Baihaqi, a riwaya ta Imam al-Baihaqi bi isnadin sahihin, da sanadi mai inganci, al-bayyinatu 'ala al-mudda'i, kawo dalili, kawo hujja yana akan wanda ya ce an yi masa abu. Wal yaminu 'ala man ankara, ita kuma rantsuwa tana akan wanda ya inkari na cewa bai yi abun ba. Ba san ko an gane da kyau ba. Wajen shari'a mutum biyu ake samu, akwai al-mudda'i, akwai al-mudda'a alaihi, mai ƙara da wanda aka kawo ƙaransa. To manzo Allah ya bambanta, ya ce mai kawo ƙara shi akan sai ke dalili yake, ma'ana shi ne ke da kawo dalili. Ka ce wane ya sace maka abu kaza ko kana bin wane kaza, me dalilin ka akan kana bin sa? An gane da kyau ko? Wannan ya ce a'a ƙarya bai biya ta bashi, ya kasa kawo dalili. To a wannan lokacin sai a koma ga rantsuwa. Wa zai yi rantsuwa? Wanda aka ce ana biya, wanda aka kawo ƙara, wallahi ni baya biya ta bashi, to shikenan. Kenan in wajen shari'a ba a kai ga rantsuwa sai in an rasa ne, sai an rasa shaida ko dalili. In an rasa shaida ko dalili, dalili mai ƙarfi. Idan aka rasa shaida kai tsaye za a koma ga rantsuwa. Kun ba mai kaya zai rantsuwa ba, wa zai rantsuwa? Wanda aka kawo ƙaran shi zai rantsuwa, domin shi ne akan sa rantsuwa yake. Amma in an kawo shaida babu zancen rantsuwa. Barawo an kamo sa ga dalilin cewa ya swata ya fara rantsa-rantsa, wannan rantsuwar ta banza ce. An gane ko? Ba za a aiki da ita ba. Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam arada ala qaumin al-yamina. Manzon Allah ya gitta ma wasu mutane yin rantsuwa. Fa asra'u, sai suka yi gaugawa. Kowa na so shi zai yin rantsuwar. Fa amara an yushama bainahum fil yamin. Sai manzon Allah ya yi umurni a yi ƙuri'a tsakaninsu a wajen rantsuwar. Ayyuhum yahlifu, wanne daga cikinsu ne zai yi rantsuwa? Rawahu al-Bukhari, Bukhari da Muslim ya rawaito wannan hadisin. Asalin wannan hadisin mutane guda biyu ne suka zo su ma akan gardama ta wani abu, wannan ya ce abun nashi ne, wannan ya ce nashi ne. An gane ko? Kuma kowannen su baya da dalili. An gane ko? To sai manzon Allah ya ce to wa zai rantsuwa daga cikin ku? Sai abin ya kasance nasa. Sai kowanne ya ce kuma shi zai rantsuwa. An gane da kyau ko? Wannan babu dalili ga kowanne.
Domin nan kowanne ya kawo ƙaran wani ne, da a ce wannan ne ya fara kawo ƙara da to tare aka zo wajen kawo ƙaran, wannan ya ce nashi ne, wannan ya ce nashi ne. To tunda ba mai dalili, wa zai rantsuwa? Kowa ya ce ni zan rantsuwa. To sai manzo Allah ya ce to yanzu za a yi ƙuri'a. Sai aka yi ƙuri'a, wanda ya ɗauko rantsuwa shi zai rantsuwa, ya rantse sai ya shaida abun, shi ya zama nasa. An gane da kyau. Wannan hadisin har yanzu dalili ne akan ka'ida da muka gani a kwanakin baya, alqur'atu tushra'u inda tazahumi. Alqur'atu tushra'u inda tazahumi. Ana yin ƙuri'a in aka samu kowa ya ce wanga shi zai yi, wanga shi zai yi, kuma kowanne ya cancanci yayi, to sai a yi ƙuri'a. An gane da kyau ko? Kamar yadda muka gani a wajen balaguro da mata ko kuma wajen limanci, kowa ya cancanta sai a yi ƙuri'a da abin da ya kama da haka. Mala ya ce wa an Abi Umamah al-Harithi, Umamah al-Harithi, an karɓo daga Abu Umama al-Harithi radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah ya ce, man iqta'a haqqa imri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya katse haƙƙin wani mutum musulmi da rantsuwarsa, ba ana nuhin da alhannun damansa ba, an gane ko? Duk wanda ya katse haƙƙin wani mutum musulmi da rantsuwarsa, bil munasaba ana ce mu rantsuwa al yamin ne, don mafi yawanci a wajen rantsuwar, musamman a wajen hukunci ne, sai ka aza hannunka na dama akan rantsuwar, an gane ko? Sai ana ce mata al yamin. Da wasu dalilai da malamai suka kawo na dalilin sa ma rantsuwa al yamin, ko kuma in ɗaga hannu ne, hannun dama ne zaka ɗagawa, ni ina rantsewa da Allah, an gane ko, da abin da ya kamata haka. Duk wanda ya katse haƙƙin wani mutum musulmi da rantsuwarsa, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, to Allah ya wajabta masa wuta, wa harrama alaihi aljanna, kuma ya haramta masa aljanna. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, ko da ko a ce abu ne wanda bai taka kara ya karya ba ya ma'aikin Allah. Qala, sai manzo Allah ya ce, wa in qadibun min arakin, ko da ko a ce dan guntun iccen araki ne, sunan wani icce ne arak wanda ana asuwaki da shi. Qadib shine ghusl, ma'ana ko da a ce wani guntun iccen araki ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin yana tsoratar da mu akan zalunci, me yake da suna, akan komi ƙarancin zalunci, to abun tsoro ne ga mutumin da ya damu da lahirarsa. An gane da kyau ko? Yasa manzo Allah ya ce az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, shi zalunci duhu ne a ranar tashin alqiyama. Wani mai hikima yake cewa la tazlamanna idha ma kunta muqtadira fa zulmu akhiruhu ya'tika bin nadami, namat uyunuka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Yace kada kai zalunci in ka samu damar yin zalunci. Yace domin shi zalunci ƙarshensa, azzalumi ƙarshensa baya kyau. Kana can kana kwana wanda ka zalunta yana maka Allah ya isa, alhali kuma addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓa ce. Wannan shine kenan. Allah ka ba mu da zalunci. Malai ce wa anil Ash'as bin Qais, an karɓo daga Ash'as dan Qais radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man halafa ala yaminin, duk wanda ya rantsuwa akan wani abu, an gane ko? Man halafa ala yaminin, duk wanda ya rantsuwa akan wani abu, haka za a fassara sa tarjama ma'nawiyya, yaqtati'u biha ma lamri'in muslimin, da zai katse dukiyar wani musulmi da ita, huwa fiha fajirun, yana a cikin tafajiri, ma'ana game da wannan rantsuwar yana fajiri. Waye fajir? Shine muke da suna kathirul ithm, wanda ya yawaita zunubi, ko kuma wanda ya kutsa a cikin zunubi da gangan, ma'ana alhali da gangan yayin wannan rantsuwar, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadbanun, zai haɗu da Allah yana mai hushi da shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Dan me yasa Allah zai hushi da kai idan kai rantsuwa ka ci dukiyar mutum? Don ka yi abubuwa guda biyu, ka ci haƙƙin Allah da haƙƙin wa? Da haƙƙin ‘yan adam. Haƙƙin Allah shine ka raina Allah, Ka rantse da Allah akan cewa abu naka ne. An gane da kyau ko? Alhali ita kuma rantsuwa ana yin ta ne dan me? Dan girmamawa. Yanzu lokacin da ka yi rantsuwa akan ƙarya, kaman ka raina Allah ne. Shi yasa wannan rantsuwa akan ƙarya ta kasance daga cikin manyan manyan laifuka. Allah ya kare mu. Mala ya ce wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna rajulayn ikhtasama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane guda biyu sun kai ƙara a wajen manzon Allah fi dabbatin, game da wata dabba, laisa li wahidin minhuma bayyina, alhali kowanne daga cikin su ba mai hujja na cewa tasa ce. Faqada biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hukunci bainahuma, tsakanin su, nisfaini, guda biyu, ma'ana sai aka raba dabbar guda biyu, wancan ya ɗauki rabi, wancan ya ɗauki rabi. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito sa, wa Abu Dawud, Abu Dawud, wa Nasa'i, Imam An-Nasa'i, wa hadha lafzuhu, wannan lafazin sa ne. Wa qala, ya ce isnaduhu jayyidun, sanadin wannan hadisin sanadi ne mai kyau. Wasu malamai suna gani hadisi ne da'ifi. An gane da kyau ko? Mutum guda biyu ne suka kawo ƙara na wata dabba, misali a ce saniya, wannan ya ce nashi ne, wannan ya ce nashi ne, kun ba mai hujja. An gane da kyau ko? To ai ba sai an kai wajen raba ta biyu ko, don an raba ta biyu an yi asara ko? Ko da yake suna isi amfani da naman, amma duk da haka nan a sai da babba yawa, sai kankana a raba, duka yana cikin rabawa ko? Jayyid, yana daga cikin rabawa, in ma a yanke ta a raba naman, ko a saida a raba kuɗin, ko a saida a sai ƙananan a raba musu ko? Hadisin da'ifi ne. Kinan za mu iya cewa da hadisin da ya dacewa aiki shine na me? Na rantsuwa ko? Tunda shi hadisin rantsuwa ya inganta, sai a yi rantsuwa. An gane da kyau ko? In dai musulmi ne ba zai yi rantsuwa ba akan ƙarya. Wannan shine kenan. Domin duk yanda aka yi dole sai dai an zalunci wani ko? Ba ta yiwa a ce abu na mutum biyu ne kawai. Wancan in raba ma biyu aka yi an zalunci mai shi. In ma rantsuwa aka yi wancan ya ce har yanzu dai an zalunci wani. An gane ko kenan rantsuwa ita ce magana mafi inganci. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Irin wannan shari'a ta taba kasancewa a lokacin magabata. Wasu mata guda biyu ne kishiyoyi suka samu ɗiya lokaci guda, kuma ɗiyan kamar su guda, da wuya suke iya bambanta su. Sun je wajen kiwo sai kura ta canye ɗan guda, guda babu ta nan, gudar ce ke a kan azamne a wajen ɗiyan guda biyu. Gudar ta tahi tana zuwa sai ta isko waccan ta rugo da riƙe da ɗa guda, ta ce lahiya? Ai kura ce ta zo ta canye ɗa guda. An gane da kyau ko? Gudar tana diba ta ce to ai wannan ɗana ne kika ɗauko kenan, ɗanki ne take? A'a, wannan ɗana ne na ɗauko. Aka shiga gardama. Yanzu da aka zo a wajen alkali, to da yake alkalin mai hikima ne sai ce to shikenan, kowace ta dage akan nata ne kuma ba a iya bambantawa, ba hujja. Sai ce to yanzu yanda za a yi, za mu raba ɗan gida biyu sai a ba kowace rabi. Gudan na jin haka nan sai makarkata ta kama ta, ta ce a'a alkali, ba sai an yanke ba, ni na yahi mata, ba matsala, kar a yanke ɗan. Sai ke kawo ɗan sai ya muƙa ma wacce, ya ce wannan ɗan nata ne. Domin ita waccan cewa ta yarda ba matsala a raba biyu a bata rabi, don kowa ya rasa ko? Kun san ba ita ce ɗabi'a ta me? Ɗabi'a ta ɗan adam. Wannan shine, wannan labarin ya tabbata ana ba da shi a cikin qisas na magabata. Jayyid. Malai ce wa an Jabir radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala man halafa ala minbari hadha, duk wanda ya rantsuwa akan mimbarin nan nawa, bi yaminin athima, da rantsuwa ta ƙarya ta sabo, tabawwa maq'adahu minan nar, to ya zabi mazamninsa tun a nan duniya a wuta. Rawahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Nau'in mutane uku Allah baya musu magana a ranar alkiyama, wala yanzuru ilaihim, kun baya kallo zuwa gare su, wala yuzakkihim, kuma baya tsarkake su, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Rajulun ala fadli ma'in bil falati, wani mutum da yake a cikin daji da sauran ruwa da ya raga, Yamna'uhu min ibn sabil, da zai hana sauran ruwan nan ga wani da yake a cikin tahiya cikin dajin shi ma. Kana da ruwa kuma ruwan sun ishe ka, ko da ka ba wani ba za ka iya rasawa ba, sai ka ƙi bashi, to ka shiga a cikin wannan ba a ruwan ruwa. Wa rajulun baya'a rajulan bi sil'atin ba'da al-asr, da wani mutunan da ya saida ma wani wata haja bayan la'asar, fa halafa lahu billahi, sai rantsuwa da Allah, la akhadhaha bi kaza wa kaza, akan cewa da kaza da kaza ya saye ta, fa saddaqahu, sai ya gaskata sa. Ka sai abu ga mutum ga wani akan cewa lokaci kaza zaka bashi kuɗi, yanzu ka zo wajen bashi kuɗi ya ce to jika 10 muka yi ko, sai ka ce wallahi ƙarya ne, wallahi jika 8 muka yi. Shine ma'anan wannan. An gane da kyau ko? Kenan ga yanda suka yi a farko, amma yanzu ya ce ga yanda aka yi. To wannan rantsuwar da yayi zai shiga a cikin wannan uqubar. Mala ya ce wa huwa ala ghairi zalika, alhali ba haka ba ne. Wa rajulun baya'a imaman, da wani mutum da yima wani shugaba mubaya'a, ma'ana ya goyi bayan wani shugaba, la yubayi'uhu illa lid-dunya, alhali ba dan komai ya masa mubaya'a ba sai dan duniya. Fa in a'tahu minha wafa, idan ya bashi daga wannan shugabancin da ya samu, ma'ana ya bashi wani abu, sai ya cika mubaya'a, ma'ana sai ya dada cewa lallai shi shugaba ne na ƙwarai. Wa in lam yu'tihi minha lam yafi, idan bai basa ba daga wannan shugabancin nasa, bai basa wani abun duniya ba, sai ya ki cika mubaya'ar sa, ma'ana ya ki masa biyayya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wannan hadisi mafi girman abin da yake nuna mana zamanin mu na 'yan siyasa, zaka ga yana ta ihu a zaɓi wane, a zaɓi wane, kuma ya san da ba adali ba ne. Dan me yasa yake so a zaɓe sa? Dan saboda in an zaɓe sa zai samu wani matsayi. Yanzu in aka yi zaɓen aka ƙare, aka raba makammai ba a bashi ba, shikenan sai su koma yanzu su ne 'yan adawa. An gane da kyau ko? To wannan hadisin yana hawa kansu. Allah ya kare mu. Mu liƙe da wannan hadisan nan mu tashi sati mai zuwa a babe. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna rajulain ikhtasama fi naqati. Wasu mutane guda biyu sun yi rigima akan wata taguwa. Faqala kullu wahidin minhuma, sai kowanne daga cikin su ya ce nutijat indi, an aihi taguwar ne a wurina, wa aqamahu wa aqama bi bayyinatin, kuma kowannen su ya kawo dalili. Faqada biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya hukunci a tsakanin su liman hiya fi yadihi, ga wanda take a hannunsa. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne. Hadisi wancan na rantsuwa shi dai za a koma a wurinsa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam radda al-yamina ala talib al-haqq. Manzo Allah ya mayar da rantsuwa akan mai neman gaskiya, ma'ana ya hana wanda shi ya kawo ƙara yayi rantsuwa. Rawahu ma ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito sa, wa fi isnadihi ma da'fun, a cikin su akwai rauni. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba. Abinda ake nihi, an zo wajen kawo ƙara, ka kawo ƙara, baka da hujja, an ce wancan yayi rantsuwa, an gane da kyau ko? Wanda aka kawo ƙaran nasa ya ƙi rantsuwa, an gane da kyau ko? To ko da ya ƙi rantsuwa shikenan kai ba za a yi da rantsuwarka ba. Shine abin da wannan hadisi ke nuhi. Kenan shi yasa hadisin bai inganta ba. Idan wancan ya ƙi rantsewa, an gane da kyau ko, za a sa kai wannan kami ka rantse. Wasu malamai suna ga ko da wancan bai rantse ba, in dai wancan yake rantsuwa kenan ya nuna baya da gaskiya, kenan ba sai wancan ya rantse ba. Amma magana mafi inganci, ana iya a sa shi ma wancan ya mi, shi ma wancan ya rantse, duk da wancan ya ki rantsewa kin. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmin masruran. Manzo Allah ya shiga a wuri na wata rana yana cikin murna. Tabruqu asariru wajhihi, hudunan huskarsa suna walƙiya. Manzo Allah yana cikin farin ciki, zaka ga huskarsa tana walƙiya tana haske. In kuma yi hushi huskarsa tana yin ja jajawur. Faqala sai ce alam tarai ila mujazzizin mudali, biki gani bashin mujazziz? Mujazziz shine wanda ya san sau ko wanda ya san dangantaka, wanda da ya ga mutane guda biyu yana iya cewa wannan ubansu guda Ko wannan shine baban wannan, ko da ko a ce yau ɗaya taɓa ganin su, shine mujassis, masu sanin sawu. Biki ga mai sanin sawu ba, al-mudlaji, dan kabilar Mudlaj, nazara anifan, ɗazu yayi dubi, ila Zaid ibn Harisa, zuwa ga Zaid ibn Harisa, wa Usama ibn Zaid, da Usama dan Zaid. Fa qala, sai ce, hadihi aqdamun, wannan cinanu ne, wannan dugadugai, ba'duha min ba'din, wata ta aihi wata, ma'ana duddigen wannan da duddigen wannan, to wani shine baban wani, wani shi ya aihi wani. Muttafaqun alai. Ma'anar wannan hadisin shine akwai sahabi da ake cewa Usama, wanda shi sahabi ne wari, to sai ya aihi ɗa mai suna Usama da ake ce ma hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzon, amma manzon Allah na son sa sosai. To da ya aihi ɗan nasa Usama, sai kasance shi baki ne. To sai mutane suna kwankwanto, anya ko Usama ɗan Zaid ne? Domin baban shi hori, shi ne shi baki. To wasu mutane suna zargin haka. To kwatsam wataran suna zamne, su lulluɓe da dara, sun hiddo ƙawahunsu waje. Sai wannan mutumin yana biyawa, yana biyawa, ya ga ƙawahun, sai ce wannan ƙawahun wani ya aihi wani, guda ɗa guda ma'aifi ne, kuma a gaban mutane aka yi abin, kun bai taɓa sanin su ba, kawai ya biyo ne ya faɗi wannan magana, domin shi dama aikinsa ne. Yana faɗin wannan, sai manzon Allah ya yi murna, dan saboda yanzu masu shakku shakka ta me ta kawar musu, ta huta da gare su, domin an tabbatar da ɗansa ne. Wannan hadisi yana nuna cewa ashe ya halatta a wajen shaida, idan aka yi gardama akan ɗa, a samu me, a samu shaidu, in ma ta irin wannan masu sanin sawu, ko kuma a wannan zamanin abin da ake nami, me ake ce ma wannan, me ake ce mishi? ADN. Yawa, test ADN. Test ADN ya halatta a yi sa don saboda a bambanta ɗan wane ne ko ɗan wane ne. Amma wasu malamai suna ga akwai lokacin da ba a yin test ADN. An gane da kyau ko? Ba za a yi aiki da wannan test ba. Shine idan ya kasance mutum yana da mata, sai wani ya yi zina da ita. An gane da kyau ko? To ko da ko kai ka tabbatar da ba kai kai zina da ita ba, ba kai ba ɗanka ba ne, a shari'a ba za a ba da damar a yi test ADN ba. Don me yasa? Don test ADN za a yi sa ne dan a ce ɗan wane ne ko? To dama asali ko an yi test cikin wancan ba za a ce ba ɗansa ne ko? Domin ɗan zina ɗan wane ne? Ɗan matar ne. To shi wannan babu ma zancen me? Babu zancen test ADN. Ba sai kun gane da kyau ba. Domin musulunci baka da damar ka samu ɗa sai ta hanyar me? Sai ta hanyar aure yanzu a wannan zamanin. To kenan in ma'ana mas'ala ce da ƴan shagu, to kada ma ku ba kanku a test ADN, domin ba ɗan kowa ba ne daga cikin su. Ɗan wane ne? Ɗan mata ne. Alwaladu lil firashi wa lil ahir al hajar. Wannan ita ce fatawa ta wasu malamai. Wasu malamai suna gani da yake yanzu muna wani zamani na me? Na dudda dole ne a takardarsa sai a rubuta sunan ubansa, ko sunan uwarsa za a rubutawa. Dole sai a rubuta sunan uwa ko? To sai su malamai suna ga babu laihi sai a rubuta sunan wa? Sunan wancan ɗan shegen, dan saboda wannan yaron kada ya tashi da haushin ana kiransa da sunan uwarsa maimakon sunan wa? Maimakon sunan babansa. Akwai malaman da ba har wannan ba sai da su ba, amma a ijtihadi, na'am, yana ba da sakamakon da ba haka ba ko? To duka dai hasashe ne.
Kamar mace da ta haihu, wata 6 ba kwana 2.
Na'am. Eh, wata 6 ba kwana 2, kaman ban gane, da aure.
Kare wata gidan.
Eh.
Wata 6 ba kwana 2.
Sai in yana kwankwanto, in dai ya yarda shi kenan dan shi ne. Ana kwankwanto. To wannan ana kwankwanto kuma yana da dama ya ce shi bai yarda ba, bai yarda da dan shi ba ne. An gane da kyau ko? Amma dai shari'a in ya yarda shi kenan dan shi ne a shari'a.
Da yarda ba kuma yana tsoron ya bi shari'a tare da shi kwana 2 nan ba.
Eh eh eh, a kada shi kawai ya zamna akan dan shi ne, ya sa mishi sunan shi. Dama alwadul firashi ce, kuma shi ke da firashin. An gane da kyau ko? Wannan shine. Don in ya ce bai yarda ba, in aka aiho maka ɗa kace baka yarda ba, ɗaya cikin biyu ne. An gane da kyau ko? Ko ka yarda ɗanka ne, ko kuma a yi li'ani. Menene li'ani? Shine a raba ko rabuwa ta me? Ta hal abada. Yanzu matarka ta yi irin wannan kuma kana son ta mai kyawu ce, shikenan ka tahi, kai dai kana kallon ɗan a kallo haka nan dai, amma a tahi a hakan. Amma fa in kace ka kai ƙara, shikenan ka rabu da matar hal abada, kun ba kai ba ɗan. Wannan shine abin ga shari'a ta musulunci, wallahu ta'ala a'lam.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.